يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama wannan masallaci na Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Kwankwamawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Thalathatu Usulin wa Adillatuha, wallafar al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shi ne darasinmu na takwas. Za mu tashi, idan ba a manta ba, a gabar da malai yake cewa war rabbu huwal ma'bud. Malai ce war rabbu, Ubangiji, huwal ma'budu, shine abin bauta. Asalin kalmar ar-rabb, kamar yadda muka yi bayani a baya, muka ce tana nuna ababe guda uku. Na ɗaya, alkhalq, halitta. Sannan na biyu, almulk, mallaka. Sannan na uku, at-tadbir, jujjuyawa. Wato ma'ana Allah madaukakin sarki shine al-khaliq alladhi khalaqa kulla shay'in, shine ubangijin da ya halicci dukkan komai. Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah shine mahaliccin dukkan komai. Sannan kuma shine al-malik da kuma al-malik, shine mai mulki kuma mamallakin dukkan komai. Sannan al-mudabbir, shike jujjuya al'amuran mutane da al'amuran halittu gaba ɗaya. To saboda haka, tunda shi yake mallakar waɗannan gaba ɗaya, shi ya yi halitta, shi ke mallakar ta kuma yake mulkinta, kuma shi ke jujjuya al'amuran halitta ɗin. To da haka kenan huwal ma'budu, shi ne abin bauta kenan. Ma'anar wannan, duk wanda ba shi ya halitta ba, kuma ba shi yake milki da mallakar halitta ba, kuma ba shi ke jujjuya al'amuran halittu ba, kidan la yastahiqul ibada, bai cancanci ba a bauta mai. Wanda duk wani abin da zaka bauta ma da ba Allah ba, to baya da waɗannan ababe guda uku. Na daidai, don abin da zaka bauta ma da ba Allah ba, bai yi halitta ba. Sannan duk abin da za ka bauta ma da ba Allah ba, baya da cikakken mulki ko kuma cikakkar mallaka. Kamar yadda duk abin da za ka bauta ma da ba Allah ba, baya da ikon jujjuya duniyar nan da halittun da ke cikinta. Gini kan wannan kenan, ar-rabbu huwal ma'bud, shi da abin bauta. Da haka da wannan ma'anar cewa ar-rabbu huwal ma'bud, ita ce ma'anar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuhi a lokacin da yake cewa idan mutum ya shiga kabari za a tambaye ka man rabbuka, wane ne Ubangijinka, ma'ana man ma'buduka, wane ne abin bautarka ko mi ka bauta ma. Yace wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili wanda yake tabbatarwa, yake nuna cewa ar-rabbu shine al-ma'budu, shi ya cancanta a bauta ma, qawluhu ta'ala, maganar Allah madaukakin sarki da yake cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane gaba ɗayanku, ubudu rabbakum, ku bauta ma rabbakum, Ubangijinku. Kun ga ubudu al'ibada ce, ibada ce. Sannan sai ce rabbakum, Ubangijinku. Wannan sai nuna ar-rabbu shine al-ma'bud, shi yasa aka ce ubudu rabbakum, ku bauta ma Ubangijinku.
Alladhi khalaqakum, wanda shine wanda ya halicce ku, wallazina min qablikum, kuma shine ya halicci waɗanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun, dan ku samu takawa da jin tsoron Allah. Ma'ana an ce ku bauta ma Allah ne shi kadai, wanda shine cancanci a bauta mai, dan ku samu attaqwa, jin tsoron Allah. Sai Allah ya ce alladhi ja'ala lakumul arda. Ar-rabb ɗin nan shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zamanto firashan, shinhida. Was samaa, ya sanya sama ta zamanto bina'an, gini. Wa anzala, ya saukar, minas sama'i, daga giragizai, daga girgije, gajimare, ma'an, ya saukar da ruwa. Fa akhraja bihi, sai ya fitar muku da waɗannan ruwan da ya saukar, minas samarati, nau'uka daban-daban na abinci. Wannan shinkafa, wannan masara, wannan doya, wannan kaza, wannan kaza da sauransu. Rizqan lakum, suna masu zamantowa arziki a gare ku. Fala taj'alu lillahi, da haka da ku sanya ma Allah andadan, kishiyoyi, wa antum ta'lamun, alhali kun san da cewa Allah shine waɗannan ababai. A nan kun ga wannan aya ta tabbatar da cewa ar-rabb shine al-ma'bud. Sannan kuma a cikin wannan ayoyi Allah madaukakin sarki ya kafa hujja da rububiyar shi domin ya nuna cancantar shi da ibada. Ya kafa hujja da ababen da ya yi. Ai mun san tauhidin rububiyya, wanda muka ce tauhidin rububiyya shine kadaita Allah a cikin ayyukan shi da ya aikata. To za ga so da dama Allah yana kawo hujja a cikin Qur'ani da ayyukan da ya aikata domin tabbatar da cewa shi ya cancanta a bauta mishi. Shi yasa malaman tauhidi suke cewa tauhidur rububiyya yastalzimu tauhidal uluhiyya. Wannan ka'ida ce. Tauhidi na rububiyya, in dai ka yadda da shi, ka yi imani da shi, ka yadda da cewa Allah shine mai halitta, shi ke kashewa, shi ke rayarwa, shi ya yi sama, shi ya yi ƙasa, shi ya halicci mutane, shi ke saukar da ruwa, yardarka da kai da waɗannan ababen to yana lazimta ma ka yarda cewa ba wanda ya cancanta a bauta masu Allah. Shi ne ma'anar tauhidin rububiyya yastalzimu tauhidal uluhiyya. Kuma sai Allah ya ga hujja da cewa shi ne wanda ya shinhiɗa ƙasa, kuma shi ne halicci sammai, kuma shi ke saukar da ruwa daga girgije, sannan kuma shi yake hitar da tsirai. Wanda kaga wannan yana nuna cewa gumakan da mutane ke bauta ma ko ababen da ake bauta ma koma bayan Allah ba su yin waɗannan ababen. Ba ka da wani abin da za ka bauta ma da ba Allah ba wanda zai cewa shi ya shinye da ƙasa. Yana faɗar haka sai a ce ka shinye da wata sabuwar da ba wannan ba. Babu abin bautar da za ka bauta wanda zai ce ma shi ya halicci iyayenka, shi ya halicci mutane da suka gabata. Ba abin da zai iya da'awar cewa shi ke hidda tsiro. Da haka wannan sai nuna ababen da duk zaka bauta ma da ba Allah, tunda ba su yin wannan ababen, suna da kasawa, suna da annaqasu, kasawa. Shi kuma mai kasawa bai cancanci ba abota ba. Shi ya za ga a cikin ayoyi da yawa na Alkur'ani, idan annabawa suna tattaunawa da masu bautar gumakansu, sai ka suna ambata musu tawayar ababen da suke bauta ma. Ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Annabi Ibrahim yake ce mahaifin shi, me yasa kake bauta ma abin da baya jin ka in kana magana? Saboda rishin ji ga abin bauta kasawa ce. Wala yubsiru, kuma baya magani. Saboda duk abin da za a bauta ma kuma ya zama to makaho bai gani, yana da kasawa, bai cancanci a bauta mai ba. Sannan wala yughni anka shay'a, baya iya unhwanar ka da komai. Akwai shubuha wadda za ku ji 'yan bid'a Suna yaɗawa na tabbatar da rububiyya da kuma kasarta tauhidi. Sai su ce ku kun ce tauhidin rububiyya idan mutum shi kadai ya tabbatar da shi baya shiga musulunci, wannan bai isa ya wadatar a wajen shigar da shi musulunci. Alhali kuma gatar rububiyyan nan ita ce za a tambaye mutum a cikin kabari, tunda za a ce mamar rabbuka, kenan tauhidin rububiyya ne za a tambaye game da shi a cikin me, a cikin kabari. Shi yasa muka ce kamar yadda malam ya gayi a nan, ar-rabbu shine mai al-ma'bud. Da aka ce man rabbuka, ba wannan ana maka tambaya ne kan rububiyya kadai ba. A ma'anar man rabbuka, ma'anar ar-rabbu shine mai al-ma'bud. Ayoyi da yawa sun zo cikin Qur'ani da suke nuna cewa ar-rabbu shine al-ma'bud. Daga ciki akwai wannan ayar da malam ya kawo, u'budu rabbakum alladhi khalaqakum. Daga ciki akwai wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Daga ciki akwai wala ya'murakum an tattakhidhu al-mala'ikata wan nabiyina arbaban ayamurukum bil kufri, zuwa ƙarshen aya. Sannan kuma akwai ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Da ayoyin da suke kama da wannan, wanda suke nuna cewa ar-rabbu shine al-ma'budu. Da aka qala Ibn Kathir, ba ce Ibn Kathir yana cewa rahimahullahu ta'ala, Allah ya ji kanshi da gafara, ya ce al-khaliqu li hadhihi al-ashiya, ubangijin da ya halicci waɗannan ababen da Allah ya ambata cikin wannan ayoyin, huwa al-mustahiqqu lil ibada, shine cancanci a bauta mai. Saboda wannan ya nuna shine Ubangiji wanda yake kamili, mai sifatul kamal, wanda shine almustahiqqu lil ibadati wahdahu, shine cancanci a bauta mai shi kare. Sai ma ya ce wa anwa'ul ibada, nau'uka na ibadu, allati amara Allah biha, wadda Allah ya umarni da ita, umarni da su. Wani zai ce mice ce ibada? Ibada wata kalma ce, ya ga ce al'ibada wata kalma ce wadda ta ƙumshi bayani game da duk wani abin da Allah yake son shi kuma yadda da shi. Kamar in ka furta kalmar al'ibadatu, ibada, abin da kalmar take nuna, kalmar nan wani suna ce, wani suna ne wadda ta tattaro duk wani nau'in abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Wannan abin aƙida ce da kake ƙudurcewa a zuciyarka, kamar tawakkuli, dogaro, kaga ibada ce, amma wace iri? Kalbiya, ta zuciya. Kamar arraja, kwaɗayi ko tsammanin rahamar Allah, kaga wannan ibada ce, amma me? Ta zuciya. Kamar misalin alkhawf, jin tsoro, kaga ibada ce, amma ta me? Ta zuciya. Ko kuma ya zamanto ibada ce kauliya, ibada ce ta magana. Yanzu karatun Qur'ani ibada ce, zikiri ibada ce, umarni da alkhairi ibada ce, sulhu tsakanin mutane ibada ce. Kaga waɗannan dukkan su gaba ɗaya nau'uka ne na ibada, amma mai kauliya, da ake yi da baki da halshe. Ko kuma ibada ta zamanto ibadatun fi'liya, ibada ta aiki, ibada ta aiki. Misali azzabhu, yanka, kaga ibada ce ta aikace. As-sala, sallah, ibada ce aikace. Az-zakatu, ba da zakka. Sadaqa, ba da sadaka. Dukkan su ibadodi ne wanda suke mai ibadodi ne wanda suke na aiki. Da haka nau'ukan ibada, ko dai ibada ta zamanto ibada ce ta zuciya, ko kuma ibada ce ta aiki, ko ibada ce ta magana. Da haka wannan shi ake kira mai al'ibada. Sannan asali game da babin ibada shine al-man'u wal hadru. Asali game da ibada at-tawaqquf, tawaqqufi kake. Ma'ana wani baya da yancin ya ce kai kaza ibada ne, ko kai kaza zaka samu lada, sai da nassi.
A tabbatar da ibada da ra'ayi, ba a tabbatar da ibada da ƙwaƙwalwa kawai, ba a tabbatar da ibada da zauki, ba a tabbatar da ibada da mahalkinka. Ibada tana tabbatuwa ne da Ƙur'ani ko sunna. An fahimci wannan? Da wani zai ce ya kwanta ya yi mahalki, sai ya taso da sahe ya ce ya yi mahalki, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce gobe kowa ya tashi da azumi, a buɗe baki kuma 12 na rana. Sai mu ci kaga azumi ibada ce ko? To kuma wannan ibadar da ka karantar yanzu, da ka ce Annabi ya baka, da yana da rai bai karantar da ita ba, da haka bid'a ce. Me yasa muka ce bid'a ce? Saboda ba zuwa Qur'ani ba, ba ta zuwa sunna ba. Da haka kullum ku lura, duk wanda ya ce wani abu ibada ce, shine za a ce ya kawo dalili, ba kai da kace ba ibada ba ce. Dan asali ita ibada ba a yin ta sai da me? Sai da nassin Qur'ani ko sunna. Sai wani ya ce mu yi maulidi za mu samu lada, sai mu ce kawo aya. A ai yana da kyau, sai mu ce a ba ibada da ra'ayi, ba ibada da ƙwaƙwalwa kawai. Duk abin da za a yi a matsayin ibada wadda ake son a samu lada, sakamako, daraja a wajen Allah, falala, dole sai da nassin Qur'ani ko da nassin sunna. In ko ka yarda wani yana iya baka ibada ba tare da aya ba, ko ka yarda wani yana iya baka ibada ba tare da hadisi ba, to yanzu ka yi kwaikwayo da mushrikai. Saboda mushrikai ne Allah ya gai game da su yake cewa am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Allah ya ce koko su waɗannan mushrikan suna da ababen tarayya ne da suka hada su da Allah, wanda suke shar'anta musu a cikin addinin Allah abin da Allah bai ba da izini a kai ba. Ashe kaga asuli mutum ya riƙe wani aiki ko wata aƙida ko wata magana a matsayin ibadar da zai bauta ma Allah da ita, wadda ba ta da aya a Ƙur'ani ko hadisi, wannan ɗabi'a ce ta mushrikai. Sannan duk ibadar da mutum ya yi wadda ba ta da nassin Ƙur'ani ko sunna, ba ta da nassin Ƙur'ani ko sunna, Allah ba ya karɓanta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga a hadisi ingantacce yake cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Wanda duk ya aikata wani aiki yana nuhi ibada da shi, yana son samun kusanci a wajen Allah, yana son samun falala, lada, daraja, kuma babu umarnin Allah a kai, babu umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan aikin ko aqidar ko maganar, manzo Allah ya ce fa huwa radd. To za a mayar mutum da shi, Allah ba zai karɓa ba, Allah ba zai karɓi wannan ba. Da haka hatta kiyasi a babin ibada babu kiyasi. Misali mutum ya ce abin da yasa za mu rinka maulidi duk shekara saboda duk ranar Litinin Annabi yana azumi. An tambaye shi me yasa kake azumi, ce saboda ranna aka yi ni. Sai ce to dan haka sai mu yi kiyasin ranar Litinin da Annabi yake azumi, mu yi kiyasin ranar maulidi da ita. Ta wannan mu yayi kiyasi, sai mu ce la qiyasa fil ibada, babu kiyasi cikin ibada. Ibada babin ta mai sauƙi ne, shine guda ɗaya. Allah ne zai baka umarnin aikata sai ka aikata, Annabi ne zai baka umarnin aikata sai ka aikata. Ba aya ba hadisi, to babu aikin ibada. An fahimci wannan? To da haka ibada nau'uka daban-daban ce. Shi yasa malai ya ce wa anwa'ul ibada, nau'uka na ibada allati amara Allah biha, wanda Allah ya umarni da su. Sai ce mithlul Islami, kamar misalin musulunci. Kaga musulunci ibada ce, wanda asulin musulunci shine yadda da waɗannan ababe guda biyar, rukunan musulunci guda biyar, tare da alƙadarin imanin da ba za su inganta ba sai da su, sai da shi. Ka yadda da kalmar shahada, ka yadda da azumi, sallah, zakka, hajji. An fahimci wannan? Arkanul Islam ɗin nan guda biyar. Wal iman, da kuma imani.
Wanda kaga imani yana da rukunai guda shidda, wanda malam zai zo yi bayanin su a gaba. Sannan wal ihsan, da kyautatawa, wanda kaga kyautatawa, ka bauta ma Allah kamar dai kana ganin shi, wannan ibada ce. Sai malam ce wa minhu, yana shiga cikin addu'a, yana shiga cikin ibadan. Wa minhu, yana daga cikin ibada, addu'a'u, addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa addu'a'u huwa al-ibada, ai addu'a ita ce ma tsantsar ibada. Ashe kaga tunda addu'a ibada ce, gini kan wannan ba a bayar da wannan haƙƙin ibadar na addu'a ga wani wanda ba Allah ba, saboda haɗa wani da Allah cikin ibada shi ake kira mai shirka. Da haka duk abinda babu wanda adda iko a kai sai Allah Maɗaukakin sarki, ba ka roƙon wani wannan abu sai dai Allah. Misali, roƙon aihuwa, roƙon arziki, roƙon tunkuɗe sharri, roƙon samar da alkhairi, roƙon samun lahiya, roƙon ɗauke cuta, waɗannan ba a yi kowa sosai sai Allah Maɗaukakin sarki. To sai muka samu wani ya je ya roƙi aljannu su ba shi arziki, ya yi mai ya yi shirka kenan. Ko kuwa ya je ya roƙi wani matacce ya ba shi arziki, ko kuwa ya je ya roƙi wani kabari ko wani shehi ko wani waliyi ya ba shi aihuwa, ya yi mai kenan? Ya yi shirka, saboda ya ɗauki haƙƙin ibada ya bai wanda ba Allah ba. Shi yasa Allah yake cewa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyama. Allah ya ce babu wanda ya bace kamar mutumin da yake kira, yake roƙon abinda ba zai karɓi kiran nan nashi har kiyama ba. Wa hum an du'aihim ghafilun. Addu'ar da kake ma ya gafala, bai sani ba. Mutum ne an binne shi a kabari, sai ka zo kana roƙon shi, bai ma san kana yi ba. Sai Allah ya ce wa idza hushira nasu, wa idza hushira nasu kanu lahum a'da'an. Idan aka tayar da mutane kiyama, wannan abun da kai ta roƙo da ba Allah ba, to za ku zamanto maƙiyan juna tsakaninka da shi, zai zamanto maƙiyinka, za ka zama maƙiyin shi. Sai Allah ya ce wa kanu bi ibadatihim kafirina, kuma za su kahirce ma ibadar da kuka yi musu. A wata ayar Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum. Waɗannan gumakan ko mamata ko ababen da kuke kira kuna roƙonsu, in ma kun kira su kun roƙe su, ba sa jin kiran. Allah ya ce kuma walau sami'u, ko sun ji ma, mastajabu lakum, ba za su iya karɓa muku ba. Sai dan Allah ya tabbatar da cewa roƙon wani wanda ba Allah ba, abinda babu wanda adda iko a kai sai Allah, shirka ce. Sai Allah ya ce wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, kuma ranar tashin kiyama za su kahirce ma shirkar ku da kuka yi. Sai Allah ya ce wala yunabbi'uka mithlu khabir. Kenan kaga ashe ka je ka roƙi shehi ko ka roƙi waliyi ko ka roƙi kabari ko ka roƙi aljannu ko mala'iku ko annabawa, abinda Allah ne kada da iko akan shi, wannan shirka ce da nassin wannan aya ta Qur'ani. An fahimci wannan? Shi yasa malai ce wa minhu addu'a. Sai malai ce wal khawf, yana daga cikin nau'uka na al khawf, yana daga cikin nau'ukan ibada al khawf, jin tsoro. Jin tsoro iri biyu ne a dunkule, malamai suna kasafta shi kashi da yawa, amma muna iya dunkule shi a kashi biyu. Akwai nau'in jin tsoron da yake zamantowa ibada, akwai nau'in jin tsoron da bai zamantowa ibada. Akwai alkhawfu at-tabi'i aljibilli, jin tsoro wanda yake na ɗabi'a, wanda haka Allah ya halicce halitta da wannan tsarin tsoron. Kowa daga cikinmu a yanzu Kowa yana tsoron zaki misali. Da za a ce zaki ya shigo ta ƙofar nan, to wani zai fita ta nan, wani zai fita can, wani zai buɗe nan ya ruga. Saboda me? Khawf tabi'i, jin tsoro ne na ɗabi'a. Da wani abu zai faɗo ma kwatsam, ba mamaki za ka zabura. Wannan jin tsoro ne na me? Na ɗabi'a. To irin wannan ba a zargin mutum a kan shi. Ana zaune sai mota ta kubce, sai ka tashi ka ruga da gudu. Ba mai zargin ka ya ce a wai wani tsoron mutuwa yake. A'a, shi ma da ya gai in shi ne gudun zai. Saboda mai khawf tabi'i, jin tsoro ne na mai ɗabi'a wanda ba ya da alaka da ibada. Wannan Allah ya ɗabi'antar da hatta dabbobi akan jin tsoro da gudun duk abin da zai cutar da su. An fahimci wannan? To wannan ba shi ba ne abin da ake magana akai a nan. Jin tsoron da yake zamantowa na ibada shi ne a zuciyarka kana jin tsoron wani abu ta ɓangaren kana ganin yana iya unhwanar da kai, ko yana iya jawo maka wani sharri, ko yana iya ɗauke ma wata musiba, ko yana iya kama maka wani alheri. Kamar yanzu misali, mutum yana jin tsoron aljannu ta ɓangaren yana ganin cewa za su iya talautar da shi, ko za su iya bashi arziki, ko za su iya ɗauke mai bala'i, ko za su iya kame alkhairi. A'a, za su iya talautar da shi, ko za su iya kamai cuta, ko za su iya kamai wata musiba a rayuwar shi. To ga wannan jin tsoro ne wanda yake na ibada. Jin tsoro ne wanda yake na ibada. Allah kaɗai yake ma wannan jin tsoro. Ka ƙudurce a zuciyarka cewa ba wanda ya isa cutar da kai ko ya umfanar da kai, wannan duka hannun Allah ne. Irin wannan jin tsoron shine zaka ga an samu a wajen waɗansu mabiya shehinnai. Kana hira da mutum sai ya ce ma da Allah ya shiru, wallahi yana shiru. Irin wannan jin tsoron shine irin jin tsoron da 'yan bori suke ba aljannunsu. Misali ga damana, musamman ga damana, wani da zaka ce mai rantse da dango ko aradu ko tarnatsa, ko da yana da gaskiya ba zai rantse ba. Amma kuma yana iya rantsiya wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa bisa ƙarya. Kaga wannan ya yi jin tsoron aljannun nan nashi sama da wa? Sama da Allah. Da haka wannan mushriki ne, saboda jin tsoron irin wanda yake na ibada. Sannan a yaren Qur'ani da sunna akan kawo alkhawf, kalmar alkhawf, lafazin alkhawf, wanda ake nuyi ibada da shi, wanda koda ko wanda aka furta kalmar a kan shi bai cancanci a ji tsoron shi ba. Kenan kalmar alkhawf ana aiki da ita domin nuna jin tsoro, sawa'un abin nan da ka ji tsoron shi ya cancanci a tsorace shi kamar Allah madaukakin sarki, ko bai cancanci a ji tsoron shi ba kamar aljannu da ababen da ake bauta ba da Allah ba. Shi yasa Allah ce fala takhafuhum wa khafuni, kada ku ji tsoron su, ku ji tsorona. Allah shi ne ya cancanci mutum ya ji tsoron shi. Sai malai ce raja da kuma arraja'u. Me arraja? Malamai suka ce shi arraja shine kwaɗayi, kwaɗayi na rahamar Allah ko kwaɗayin alkhairi a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Suka ce asalin kalmar abin da take nuhi tama'ul insan fi amrin qaribil manal, mutum ka yi kwaɗayin abin da samun shi mai sauƙi ne. Don abin da ana iya samun shi a sauƙaƙe ka yi kwaɗayin shi, sai a ce arraja'u. An fahimta? Ko kuma abu ne wanda yake samun shi yana da nisa, ba a kusa yake ba, amma sai ya aiki da kalmar arraja dan an sauke wannan abun mai nisa a masaukin abin da yake kusa-kusa.
Da haka a taƙaice dai, idan aka ce arraja'u a kalmar Hausa, yadda za ka fassara shi, kada ka ce kwaɗayi, an fahimta, ko kuma tsammani ko kuma sa rai, shi ne arraja. An fahimci wannan? Wanda kaga arraja zai zamantowa nau'i ne na ibada, ya zamanto kana kwaɗayin alheri a wajen Allah. Ɗaukar wannan haƙƙin ka baiwa wani shi wanda ba Allah ba, sai zamanto shirka. Shi yasa Allah ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Amma kwaɗayin abin da baya yiwuwa, wanda ya kubuce ba za a same shi ba, suna ce mai attamanni. An fahimta? Attamanni. Misali, babanka ya rasu, sai ka ce tamannaitu law kana abi hayya, na gurace ina ma dai a ce mahaifina na da rai, saboda yanzu ya riga ya mutu, dawo shi za ta yi ba za ta yi ba. To anan sai ka aiki da kalmar attamanni, baka cewa arju ko rajautu allau kana abi hayyan, saboda arraja abu ne wanda ana sa ran yana iya faruwa, ana sa ran yana iya faruwa. Ƙarin bayani dai idan muka zo gaba inda malam yayi ya ƙara fayyace su, za mu ƙara bayani. Malam ce wa tawakkul, dogaro. Kun ga at-tawakkul, ar-raja'u ibada ce ta zuciya ko al-khawf, jin tsoro, ibada ce ta zuciya. At-tawakkul ita ma ibada ce ta zuciya. Shine ya zamanto ka malalar da al'amuranka, ka mayar da su gaba ɗai, ka dogarar da su ga Allah. Wannan ibada ce. Da haka ba a dogaro ga wani wanda ba Allah ba. Dogaro ga wani Allah shirka ce. Dogaro ga wani Allah shirka ce. Shi yasa mawaƙi da ta yi waƙa take cewa abin dogaro na Muhammadu, wannan shirka ce. Annabi ba dogaro gare shi, ga Allah ne kadai ake dogaro. Ko gaji mutum ya ce mun ce Allah, mun ce wani, ko ya ce sun riƙe Allah, sun riƙe wani, ko su ce wani gare ka mun ka dogara, wannan shirka ce. Shi yasa Allah ya ce wa ala Allahi fatawakkalu, ga Allah ne kadai ya kamata ku dogara in kuntum mu'minin, idan ku masu imani ne. An fahimci wannan? Da haka koda irin mutum ya ce na dogara ga Allah sa'an nan wani, ko shi haramun ne. Kamar dogaro ba a jingina shi ga wani Allah ne gaba ɗai. An fahimta? Amma ka ganin dama, kana ka ce in Allah ya ga dama sa'an nan wane. An fahimta? In ba dan Allah ba sa'an nan wane, kaga wannan ya halatta. Amma a babin dogaro baka cewa na dogara ga Allah sa'an nan na dogara gare ka, saboda dogaro tsantsar ibada ce, haƙƙi ne tatacce na Allah, ba haɗa shi da kowa ce. An fahimci wannan da kyau? Don haka dogaro ibada ce ta zuciya. Idan mutum ya dogara ga aljannu, yana ganin suke tsare shi, suke kare shi, suke tunkuɗe mai musiba, wannan ya yi shirka. Ko mutum ya dogara ga wani malami ko wani shehi ko wani wali, yana ganin cewa duk wata musibar da za ta zuwa zai tsaya mai, duk wani bala'in da ya tunkaro shi zai tunkuɗe mai, to wannan ya zama mushiriki, ya yi shirka da Allah a babin dogaro. An fahimci wannan da kyau? Amma at-tawkilu kuma da muna da at-tawakkul, muna da at-tawkil. At-tawkil shine ka wakiltar da mutum, naɗa mutum wakilinka. Ranar kasuwa kana so ka sai da dabbarka, baka san harkar dabbobi ba, sai ka ce wani na wakilta ga dabba ta, je ka sai da. Kaga ai wakilta shi ne kai, amma ba akan shi ka dogara ba. Shi aiki ne kawai ka bashi, amma ga ka dogara? Ga Allah ka dogara. An fahimci wannan? Mala ya ce warraghbatu, ar-raghba shine Kwaɗayi. Ar-raghba shine me? Kwaɗayi. Amma meye bambancin shi da arraja? Ita ar-raghbatu ma'anarta shine son isa ga wani abin da kake so, shine raghba. Misali, ga wata budurwa kana son ka aure ta, kana so haƙaƙƙata cimma ruwa, manuwarka ka isa ga aurenta saboda kana son ta, sai a ce yarghabu fiha, yana kwaɗayin ta kenan. Ka wannan ya sha bamban da me? Ya sha bamban da arraja. An fahimci wannan? To arraghba kwaɗayin rahamar Allah, kwaɗayin alkhairi, kwaɗayin samun duk abin da kake so ka samu a rayuwarka, wannan ibada ce wanda haƙƙi ne na Allah. Ya zama to kwaɗayinka a wajen Allah yake. Kana son arziki, kana son ka isa ga samun arziki, to wannan kwaɗayin naka ya zama to a wajen Allah yake. Baka da lahiya, kana kwaɗayin samun lahiya, to a wajen Allah ya kamata ka yi wannan kwaɗayin. Kada ka yi wannan kwaɗayin wajen aljannu ko wani abin da mutane suke bauta. Ba da cewar rahbatu da kuma arrahba. Arrahba za mu iya fassara shi da hirgici. An san hirgita ai ko? Haka duk kuke cewa a Hausar ku. Arrahba. Shi arrahba nau'i ne na jin tsoro. A baya muka ce alkhawfu jin tsoro ne wanda kake iya yi ma abin da ya cancanci a ji tsoron shi ko kuma bai cancanci ba a ji tsoron shi. Amma shi kuma arrahba jin tsoro ne wanda yake aiwar da gudun abin da kake jin tsoron shi. Da haka shi jin tsoro ne wanda yake gwame da aiki. Ka ji tsoro, bayan wannan jin tsoron sai ka ruga, to an samu mai arrahba. Ka tsorata, bayan jin tsoron sai ka hirgita, sai a ce mai an samu arrahbatu. Wanda wannan shi ne bambanci tsakanin alkhawfu da me da arrahba. Arrahba jin tsoro ne amma yana aiwar da wani aiki, shine ka ruga da gudu, ko a ka zabura, ko a ka hirgita, ko abin da ya kama da haka. Da haka arrahba shi ma nau'i ne na ibada wanda yake ibada ce ta zuciya. Sai me malai ce wal khushu'u, ko wal khushu'u da kuma al khushu'. Al khushu' shi kuma shine kankantar da kai. Mutum ka kaskantar da kanka, ka mai da kanka ƙasa domin girman wani abu. To wannan Allah kaɗai yake mashi. Shi yasa ai kaga in ka faɗi kai sujada, me manufar wannan? Shine kaskantar da kanka da mayar da kanka ƙasa ga Allah. Da haka ba a yi ma wani wannan sai dai Allah. Ba ya zamantowa ka zo ka kankantar da kanka, ka kaskantar da kanka saboda girman abin da kake ma wannan kaskantarwa, ta yadda ka sallama sallamawa ta gaba ɗaya, wanda Allah kawai yake ma wannan. Allah kadai ake yi ma wannan. Wannan shi ake ce ma al-khushu'. Sannan malam sai ya ce wal khashyatu, da khashiya. Ita kuma al khashiya shi ma nau'i ne na jin tsoro, sai dai jin tsoro ne wanda an gina shi kan ilimi. Kamar misali jin tsoron da ma'ilmanci yake yi ma Allah ba ɗaya ba ne da jin tsoron jahili. Kaga shi al-khawf ko jahili yana iya samun shi, amma al-khashiya jin tsoro ne wanda mutadamminun lil ilm, ya ƙunshi ilimi. Shi yasa lokacin da Allah yake bayanin tabbacin jin tsoron Allah na ma'ilmanta, sai ya aiki da kalmar al-khashiya, bai aiki da kalmar al-khawf ba. Bai ce inna ma yakhafu Allah min ibadihi ulama, sai ce inna ma yakhsha Allah, inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Da haka al-khashiya jin tsoro ne, amma yana kunshe da ne Yana kunshe da jin tsoro wanda yake ɗauke da ilimi. To kaga wannan yana nuna muku cewa Larabci yare ne mai yiwuwa, amma yarukan mu galibi za ga matsatsu ne. Kaga su suna da alkhawf, suna da arrahba, suna da alkhashiya. Kowanne da kaga yi shi jin tsoro ne, amma kuma akwai wani sako da yake ɗauke da shi wanda ya san larabcin ya saka ake nufi. Amma wani lokaci sai ka hada da kwatamci saboda mutane su fahimta. Da haka alkhashiya nau'i ne na ibada, amma ibada ce kalbiya. Sai ma ce wal inaba. Al inaba shi ne arruju, koma zuwa ga Allah. Mutum ka yi laifi, ka aikata ababe, sai ka tuba ka koma zuwa ga Allah. Wannan ma ibada ce. Wa anibu ila rabbikum, ku koma zuwa ga ainihin Ubangiji. Malai ce wal isti'ana, da neman taimako. Da neman taimako. Neman taimako za a iya kasafta shi gida biyu a dunkule, duk da wasu malamai na kasa shi gida uku. Akwai neman taimakon da ya halitta, shi ne neman taimako a wajen halitta a cikin abin da Allah ya bai wa halitta iko a kai. Misali, wani kama mini in ɗora kayana a mota, ga taimakon shi ne ka nema a gane ko ba ba? Amma wannan shirka ce? Ba shirka ba ce. Ya ma taimaka ma wannan halin lada zai samu. Shi yasa annabi ce wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yana cikin taimakon bawan shi matuƙar bawan yana cikin taimakon bayan Allah. Misali, wani abunka ya faɗi, wani taimako mai komin abun nan. Ko misali, daga cikin nau'uka na taimako, mutum ne ya shiga tsanani da wahala irin yanayin da musulunci ya yadda mutum ya nemi taimako a kai, sai zai ce jama'a ku taimaka ne. Kaga wannan ba da zai cewa ya zama mushriki. Saboda me? Wannan isti'ana ce wadda take ja'iza. Amma neman taimako na abin da ba wanda adda iko a kai sai Allah, neman shi a wajen wani wanda ba Allah ba, to shi ya shirka. An fahimta? Kana son biyan buƙatar lamurranka, sai ka ce kana neman taimakon aljannu domin samun biyan buƙata, to wannan shirka ce. Saboda abu ne babu wanda adda iko a kai sai Allah. Kana neman taimakon samu ka zama mai arziki, sai boka ya ce to za mu taimaka ma. Wane irin taimako yake mi? Taimako na shirka. An fahimci wannan? Walistighatha, neman agaji. Al-istighatha, neman agaji. Talabul ghawth. Shi za kuke jin 'yan ɗariƙu sai su ce malamansu malam wane gausi, ma'ana mai kama mutane agaji lokacin da suka shiga musiba kenan. Sai a ce gausun zamani, mai ceton mutanen zamanin shi. An fahimci wannan? To wannan al-istighatha, neman agaji, iri biyu ne. Neman agaji ga mutum cikin abin da yake da iko a kai, wannan ba matsala ba ce. Ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam a babin kissar shi a cikin Suratul Qasas, lokacin da wannan mutumin da yake cikin mutanen Annabi Musa ya nemi agaji ga Annabi Musa akan wani mutum wanda daga cikin mutanen Fir'auna wanda yake so ya cutar da shi. Sai Allah ya ce fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwi. Kaga wannan neman agaji ne wanda yake ba shirka ba. Misali, gidan mutum ya kama da wuta, Allah ya tsare, sai ta jama'a ko agaza ni. Wani agaji yake nufi? Su zo su kama mai a kashe wutar. Kaga wannan neman agaji wanda yake jaiz, halattacce, ba shirka ba ce. Mutane ranar tashin kiyama za su je wajen Annabi Nuh, su je wajen Annabi Musa, su je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, su je annabawa dai wanda hadisu shafa'a sanannen nan. Kaga neman agaji ne suka je a wajen su, amma wanda ne halattacce ko haramtacce? Halattacce. To kaga wannan ba ɗai yake ba da mutum ya hwada a ruwa, ruwa za su canye shi, sai ya ce Shehu Tijjani Tijjani ya kama ɗauki a wannan wurin? Ma'ana a zuciyar shi ya ƙudurce cewa Tijjanin nan yana da wani tasiri da tasarrufi cikin duniyan nan ɓoyayye, shi yasa ya kira shi. Ya zama mushriki. Saboda irin wannan taimakon Tijjani baya mallakar shi. An fahimci wannan? Mutum ne yana tukin mota, sai hatsari ya gitto, maimakon ya kira sunan Allah sai ya yi shirka, ya ce Shehu Ibrahima, ya ce Inyas, ko ya ce Ɗan Fodiyo. Shirka ce. Saboda matsalar da ya shiga a cikin wannan halin ba mai iya kama ya ɗauki a cikin saiwa sai Allah. Da haka shirka ce wannan. Shi yasa Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, iz tastaghithuna rabbakum, ku tuna lokacin da kuka nemi agaji a wajen Ubangijinku, fastajaba lakum, sai Allah ya karɓa. Da haka wannan sai nuna cewa neman agaji iri biyu ne. Akwai wanda ke ibada ce, ba yi kowa sai Allah. Mutum ne ya tuntube sai ya ce Shehu Tijani, ko ya tuntube ya ce Ɗan Fodiyo. Me wannan? Shirka ce. Saboda lokacin da ya afka wa wannan musibar ba wanda zai iya ɗauke mai ta sai Allah. Idan kun fahimci wannan da kyau, ba za ka yi mamaki a ce a ƙasan nan wanda ke ganin su ne jagororin ɗariƙar Tijjaniya, magada Shehu Ibrahima, ɗaya daga cikin su hito yake cewa lokacin da wannan shikan Tijjanin na ƙasar Algeria ya zo ƙasar nan, ya ce duk wani bala'i da ke cikin ƙasa, shi wannan shikan Tijjanin idan ya shigo da ya yi sheda, shedar shi za ta ɗauke duk wani bala'i da musiba. Da haka sun kawo ya zai kama wannan ƙasa ziyara kenan, an kashi dan yeme ya yi sheda ya ɗauke wa mutane bala'i. Wanda bayan tahiyar shi Allah kaɗai san bala'in da ya bil adaman da aka kashe a ƙasar nan, Allah kaɗai san mutum nawa wanda sojawa daga cikin wanda aka kashe. Me yasa bai tare wannan bala'in ba? Shedar shi ba ta kai gare su ba ne. Kuma me yasa likitoci ke ta wahalar neman corona da maganinta? Ba za su kira shi ya sheda ba corona ta tai? Sai ga mutunan ka an goro shi da takunkumi a lokacin corona, wai shi ma yana tsoron corona. Sai ga shi an goro shi ya ba da damtsi ana mai allurar corona. Bayan an kashi nan ya rosa muku imani da tauhidi, ma'ana yan ɗariƙun da suka yadda da shi ya gama rosa musu imanin su da tauhidin su, amma kuma shi mana tsoron corona ya sa takunkumi. Ga shi da takunkumi kamar an sa raƙumi, ya ba da damtsi ana mai allurar rigakafin corona. Yanzu mai irin wannan aƙidar musulmi ne? Mai aƙidar cewa shekar wani za ta ɗauke bala'i musulmi ne? Wallahi ba musulmi ba. Shi dai wannan shehin shi ne mutumin da ya sake cewa fa duk bala'in da yake faruwa tun daga farkon duniya ƙawata har tashin kiyama, Tijani ne yake ɗauke shi. Kuma wannan wai su ne ake kallo wai malamai ne, wai kuma wai shagororin musulmai ne, wai kuma har zai zo ya shiga limanci wani ya bi shi sallah. Me alaƙar wannan da musulunci? Me alaƙar mai irin wannan aƙida da musulunci? Baya da alaƙar da musulunci. Don wannan shirkar ko Abu Jahal bai taɓa yin ta ba. Abu Lahabi dai da Allah ya ce tabbat yada Abi Lahab, Abu Lahabi ya san da Allah ne ke ɗauke bala'i. Ba su taɓa shirka wannan babin ba. Don abin da yake aiki ne na Allah ba su jingina mu shi. A rububiyya ba su da matsala, matsalar shi ne uluhiyya. Tamam, waɗannan su ne malaman da za ka samu mutanenmu saboda jahilci sun ɗauke su waliyai ne na Allah. Saboda jahilci ma ga tsohuwa ta yi noma, ta je ta da abin da ta noma don ta kai mai hadaya. Kaga ta saƙa tabarma da kaba ranar kasuwa ta je ta sai da don ta kai mai hadaya. Wallahu ta'ala al-musta'an. Wadhabhu da yanka, yanka ma ibada ce. Mas'alar yanka, akwai nau'ukan yankan da shari'a da kanta ta shar'anta su. A ranar suna a yanka ma yaro layya, ya yanka ma yaro rago. A ranar layya ka yanka rago, hadaya ka yanka dabba. Wannan duka ibada ce. Sannan malamai suka ce Wajen yanka ibada biyu akwai. Akwai ibada ta alqasdu da ibada ta al-isti'ana. Me alqasdu? Nuhi. Lokacin da ka zo yanka dabbar, mi ka nuha da ita a zuciyarka? Allah. To ibada ce, za ka samu lada. An fahimta? Shi yasa Allah ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Lokacin da ka zo yanka dabbar ka ta hadaya, ko dabbar ka ta layya, ko dabbar ka ta ragon sunan ɗanka, Allah baya da buƙatar nama, baya da buƙatar shi ne. Abinda Allah yake so a wajen ka shine ne at-taqwa, jin tsoron Allah. Walakin yanaluhu taqwa minkum. Da haka a zuciyarka lokacin da kake yankan dabbar, mi kake hararowa, mi kake nuhi? Kaga wannan ibada ce. An fahimta? Sai zamanto misali boka ya ce ma wani ya kawo bakin bunsuru, ko ya ka jar kaza, ko ya ka horin rago. Da aka zo yankan dabbar, mi aka nuha da ita a zuciya? Mi ake so a samu kusanci a wajen shi? Aljani. Ka wannan shirka ce fil qasdi, a cikin manuwa. An fahimci wannan? Shirka ce a cikin manuwa. To haka lokacin da ka zo yanka sai ka ce bismillahi, wannan bismillahi ɗin da ka gai ibada ce. Kenan sai ya zamanto lokacin da ka zo yankan ka ce bismillah, ka nemi agaji a wajen Allah daga yin bismillahi, ka nemi taimako, kaga wannan ibada ce. Ibada ta biyu, a zuciyarka kuma Allah kake nihin yanka ma wannan dabbar, ibada ta biyu ke. Wanda za ka samu musulmi a duka biyu din zai samu lada. Saboda a lokacin da ka ce bismillah, da suna Allah, me kake nufi a nan? Ma'ana ina neman taimako a wajen Allah da na kira sunan shi ya bani ikon yanka wannan dabba. Shi ne ma'anar bismillah da ke da sunan Allah nake yanka wannan dabba. Ma'ana ina neman taimako a wajen Allah da na kira sunan shi ya bani ikon yanka wannan dabba. Kaga wannan ibada ce. Sannan na biyu, a zuciyarka Allah ka nuha da yanka wannan dabba, sai zaman to ka samu lada ta biyu kenan. To idan aka samu mutum ya yi shirka a cikin ɗaya daga cikin biyu ɗin nan, to ba a cin dabba. Akwai wanda duka biyu shirka zai yi. Misali boka ne, sai ya zo yanka dabbar shi, sai ce ifritu, sai ya yanka. Yanzu wajen isti'ana, neman taimakon, wajen kira na suna, wajen waye nemi taimakon? Ifrit. Kaga wannan shirka ce. Sannan na biyu, micece manuwar da ta sa yayin yankan? Shine neman biyan buƙata a wajen wannan aljanin. Ya yi shirka cikin alkasdu kenan. Da aka yi shirka a babi biyu, kuma wannan dabbar bai halatta musulmi ya ci ta. Wannan shirka guda biyu din kenan ko? To da ya zo yankan sai ya ce bismillah, kaga nan bai shirka ba, ya kira suna Allah. Amma kuma saboda aljani ne ya yi yankan, shi yake neman kusanci da biyan buƙata a wajen shi. Kaga wannan yanzu ya yi shirka a cikin alkasdu, wajen manuhar. Amma al'isti'ana, wajen neman taimakon, ha, wajen neman taimakon ya kira suna Allah, bai shirka ba. To wannan dabba din motsa ce, ba a cinta. Saboda me? Ba Allah aka nuha da ita ba, tana shiga cikin wa ma uhilla bihi li ghairillah. To sai na uku, wanda shi ba cika samun shi ba. Mutum ya zo manuhar shi a wajen yankan, Allah ya nuha da yankan, amma wajen kiran sunan sai ya kira wani Allah. Kamar misali ya zo yanka sai ce Tijjani, amma kuma Allah yake nuhi da yanka. Wannan abu ne mai wuya, ba cika samun shi ba. Amma dai ala kulli hal, ka san da cewa yanka ibada ce. Shi yasa Allah ya ce fasalli li rabbika wanhar, kai sallah saboda Ubangijinka kuma ka soke dabbar ka saboda Allah. Qul inna salati wa nusuki, kaga an-nusuk shine ne az-zabhu, yanka. Da haka ibada ce wanda ake yin ta saboda Allah. Wan nadhru, da bakance.
Ko kuma ka ce annazuru, alwashi. Bakance iri biyu ne, ko in ce iri uku. Idan mutum ya yi bakance, bakance wanda ake yi ma Allah shi ne ke iri biyu. An fahimta? Wanda Allah ne kai ma. Mutum ne baya da lahiya, sai ce Allah, idan ka bani lahiya zan yi azumi 5. In ka bani lahiya. Wannan me yayi? Bakance, ya ɗau alwashi ke. Allah yana baka lahiya, to yin azumin da ya zan farilla a kanka. Saboda ka'idar mai yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Yin bakance, idan mumini ya ɗauki bakance, yayi wannan bakancen, wajibi ne in dai abin da ka rataye shi da shi biyan buƙata ya samu, to wajibi ne ka cika wannan. Amma abin da zai baka mamaki da ke ƙara tabbatar maka ɗan adam ɗan adam ne, mutum zai yi wannan bakancen, in ya samu biyan buƙata kuma sai ya koma neman rangwame wajen malamai. Mutum ne ce to wallahi ba ni da lahiya, ko misali yana da ya ta balaga, ba ta taɓa samun samarin da ya taya ta da aure ba, shekara 20, 25, 30, 35, ya ce ya Allah, ya Allah, ‘yata za ta tsufa, in ta yi aure azumin kwana 60. Ana nan sai wani ya sallamo, to yanzu sai ya koma dubi, kai, azumi 60. Malam, wai da Allah ba wani abin da mutum ba ka iya sadaka ba, za ka yi sadaka, azumi za ka yi. Tun da farko ka auna, ka rinka auna, ka ɗiba kaɗan. Ko a wata budurwa ce ta wahalar da shi, ko wata bazawara ta galabaitar da shi, ce ya Allah, ya Allah, in dai ta yadda na aure ta, in dai ta yadda na aure ta, rago 5 zan yanka in yi sadaka ga fukara. To yanzu kana samun ka aure ta ko, wallahi rago 5 sun hauka. Ba wani ya yi ganganci ya ce ya samu kuɗin corona miliyan 10 ne ko 5, miliyan 10, ya ce azumi 1000, kuma sai Allah ya bashi miliyan 10 ne. Yanzu kuma sai koma ne fatawa, wai da Allah sai yake a ce mai kawai kai kafara ta rantsuwa shi kenan, za ka yi azumin nan 1000. Sannan asulin irin wannan bakanci makaruhi ne, saboda kamar akwai wani nau'in kasawa a ciki. Ma'ana kai ba za ka yi ma Allah azumi ba in ba ya baka ba. Ma'ana ba zauren da ta gagare ka, in dai ba Allah ya baka ita ba, to ba za ka yi mai azumi ba. Kaga wannan akwai na kasu, akwai tawaya a ciki. An fahimta? Ko kuwa baka ne ya wahalar da shi, ko birebe ne ya wahalar da shi, ko aure ya wahalar da ita, ya ce Allah in na samu zan ma kaza. Ma'ana in bai baki wannan, in bai biya miki wannan buƙatar, ko bai biya mana, ba za ka yi ba. To shi yasa irin wannan bakancan makaruhi, waɗansu malamai mata suke haramun ne, amma sahihiyar magana makaruhi ne, saboda inna ma yustakhraju bihi min al-bakhil, daga marowaci ne ake kwakwalo wani nau'in ibada daga ciki. Nau'i na biyu wanda yake shi ana kwadaitar da kai ma ka yi shi. Misali mutum ne ya zauna ya auna ya ga kai ya shi ma bai yi kiyamun laili ba, sai ya ce ya ɗaukar ma Allah alƙawari yau zai yi raka a 10 kafin ya kwanta. To yanzu tun da ka ɗaukar ma Allah wannan alwashin, ta waje ba kanka kai. Tun da shi daman bakance asuli abin da ba farilla ba ne kake mai da farilla akan kanka. Asuli Allah bai farillanta ba. Misali sai ka jima ba karanta Qur'ani ka sauke ba, sai ka ce ka yi ma Allah alwashin za ka karanta Qur'ani a satin nan ka sauke. To kaga wannan mai zaburar da kanka ne kai akan ka kai ibada, shi wannan aikin alkhairi. To kaga wannan bakance ibada ce, ba a yi wa kowa shi sai Allah. Amma idan ka je kai ma wani bakance wanda ba Allah ba, to wannan shi babu shirka kenan. Wanda wannan ana samun shi da yawa a wajen masu bautar kaburbura. Mutum ya zo wajen kabari ya faɗi ya kuka, ya ce bai samu haihuwa, kuma in ya samu haihuwa ya ce zai kawo Gagarumin rago a kabarin nan yanka shi. Kun san galibi bautar kaburbura, abin da san in muna bayani akan ta a nan ƙasar, sai ga kamar baka cika jin, saboda babu shi na, alhamdulillah, babu shi na sosai, sai dai yan wurare kaɗan ɗaiɗaiku daga cikin wurare ake ma wannan. Amma yanzu misali irin Sudan, yadda za ga mutane sun yi tawaga ɗaya za a je umara, haka mutane ke tawaga za su je wajen wani kabari. Shirka da biɗa da itikafi da yanke-yanke da tawafi da shirka da roƙo da du'a'i da kuka da komai da haka ake. Ko mutum ya ce misali yar shi ba ta da lahiya, idan ta samu lahiya sai ya ce zai zo a kabarin zai soke raƙumi su kutum da guda. To a nan ƙasashen wanda ya hiya wanda ake ma aljannu, boka ya ce to za a yi ma aiki, amma aljannu sun ce idan buƙata ta biya sai ka zubar da shi, sai ka ce ka dawo alwashi, to sai ka samu biyan buƙata. To shi kenan, in ka je kai wannan ka zama mushriki. Daman zuwa wajen bokan a yansan hukuncin shi. To amma bakancan kuma me? Bakancan shi ma shirka ce. Sai ma da ce wa gairi zalika, da abin da ba waɗannan ba, min anwa'il ibada, na daga cikin nau'ukan ibada, wanda kulluha allati amara Allah biha, wanda Allah ya umarni da su, wanda kulluha lillahi, dukkan su gaba ɗayan su na Allah ne. Lokaci ya ƙure, sai mu kwana a darasi mai zuwa, sai mu tashi daga wannan gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.